Haji Yusuf, gashi kai mazaunin birnin Kwatano ne, wani ƙarin bayani za ka mana dangane da halin da ake ciki yanzu a birnin Kwatano na ƙasar Benin bayan wannan tashi da raɗe-raɗin juyin mulki?
To, a taƙaice Kwatano ga munan lami lafiya. Lalle kuwa yau an tashi da labarin cewa an yi juyin mulki, cewa sojoji sun ƙwace mulki, wani ɓangare daga cikin sojoji wai sun ƙwace mulki. Hatta kai gama TV na ƙasa sun ka je sun ka ƙwace TV na ƙasa, sun ka yi bayanai cewa sun ƙwace mulki. To ana nan ana nan kuma she mun ka samu labari cewa su waɗannan sojojin Garde Républicaine ta zo ta ba ta kashi da su, an yi exchange ɗin tir sosai da su da Garde Républicaine.
Sojojin fadar shugaban ƙasa.
Sojojin fadan shugaban ƙasa su suka yi ba ta kashi da wayannan sojojin da suka yi juyin mulki. To hamma bayanai nuna mana cewa sojojin fadan shugaban ƙasa sun samu galaba a kansu, a kan 'yan juyin mulkin, har ta kai ga cewa ma an sojojin shugaban fadan shugaban ƙasa sun je gidan rediyo, sun gidan TV kai, sun kore su daga can kuma sun kashe gidan TV. To a taƙaice dai a Kwatano a cikin gari dai ba wani tashin hankali ko ba wani fargaba. Yau Lahadi kowa ne na activity dinsa yadda aka saba yi. Yau Lahadi yawanci 'yan Christian suna zuwa coci yadda suka saba yi, ba wani tashin hankali. Kuma yau ranar hutu ne dama, duk ma'aikatan gwamnati duk suna rufe.
Kasuwanni fa?
Babu wani kasuwanni, ana nan ana sayar da sayarwa kasuwanni, kowa na zuwa, ana zuwa cefane, ana komai da komai kasuwanni yadda aka saba yi kowane Lahadi.
To yaya kamar babu wasu jami'an tsaro haka a cikin gari masu kai kawo?
Akwai jami'an tsaro a cikin gari masu kaiwa da komowa manya-manyan tituna, saboda wayannan jami'an tsaro a kwantar ma hankali cewa su suna nan ne saboda jama'a, kuma kada jama'a su ji tsoro ko su samu fargaba cewa juyin mulki ko menene. Suna a taƙaice dai suna kwantar ma jama'a hankali cewa komai na daidai, juyin mulkin nan da aka yi ba haka ba ne, bai samu shiga ba.
To yanzu ya zuwa yanzu a nata ɓangare fada shugaban kasa bata fitar da wata sanarwa ba a hukumance haka?
Babu, har yanzu nan dai ba wani sanarwa da aka fitar. Ka san da yake abun yau in ka lura, in ka abin nan, yau ranar Lahadi ne. To kuma so ka san ranar Lahadi irin haka yawanci kowa na gida, kowa na hutawa. To idan ma za a yi irin wannan sanarwa din, dole ne shi shugaban kasa ya kira jama'a ko an tara jama'a, an kira wa'anda ya kamata su yi wannan sanarwa din. To a har yanzu dai ba mu ji komai ba. Har yanzu muna nan muna sauraro, ba mu ji komai ba daga fadan shugaban kasa, ba ji komai ba. To abin da aka sani dai shine cewa akwai wani ɓangare daga cikin sojoji da suka yi juyin mulki, amma juyin mulkin bai samu shiga ba, su samu nasara ba, bai tabbata ba. An makude su kuma a yanzu haka ana nan a yadda muke jin labari ana kakkame wayansu daga cikinsu. To bayani dai dalla-dalla daga fadan shugaban kasa dai bai fito ba tukunna. Muna nan muna saurare zuwa anjima ko ma ji wani sanarwa.